Da kotu a jawabanta na rubutaccen jawabai, a yi mana ƙarin haske.
To, alhamdulillah, yau ne kamar yadda ka faɗa aka sa domin a kowane ɓari ya yi abin da muke ce ma yankan hanzari da Hausa, wato adoption of final written addresses. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah kullum domin kamar yadda kuka gani mun iya tabbatarwa a gaban kotu cewa duka bayanai da kuma allegations da kirkire-kirkire da su wayanda suka yi kara suka yi, ba wanda suka iya zuwa gaban kotu suka tabbatar. Shi kuma idan baka iya zuwa kotu ka tabbatar da allegation ɗin da kake a gaban kotu ba, ba yadda za a yi kotu ta tabbatar maka da abin da kake nema. Don haka abin da muka roƙi kotu shine ta kori wannan petitions ɗin nasu, kuma muna tabbatarwa da izinin Allah wannan kotun za ta kori wannan petition ɗin, har ma in Allah da ta sa su biya ramko na ɓata lokaci da suka yi wa su wayanda suka yi ƙara. Domin kamar yadda kuka gani da kuma duk bayanan da kuka ji, babu komai a ciki face abin da muke ce ma academic exercise ko kuma wasa ƙwaƙwalwa. Wannan shine abin da ya faru.